Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Cikin ikon Allah da kaddarawarsa, a yau ɗin nan yanzu yanzu Allah ya yi wa babban malamin Najeriya Dr. Ahmad BUK rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu za a gudanar da jana'izarsa a nan jihar Kano da ke Tudun Yola.
Sa mutum zai manta da bin Allah ya shagala da duniya. Duniyan nan duk abin da gani an halicce shi duniya, kai aka halitta ma don ka more shi. Kafin Allah ya halicce ka, sai Allah ya halicce maka ruwa da zaka buƙata haka gama rayuwarka har duniyan nan ta tashi, ruwan da Allah ya halitta yana nan. Abincin da halitta ba dan adam ba, duk halittar Allah abincin da suke buƙata sai da Allah ya gama. Kafin a fito fa sai da Allah ya yi kaza, ya yi maka rana da wata da mene da menene, sannan ya kawo ka. Annabi Adama da ya zo, bai zo ya tarar da ba da kasa aka yi shi ba, bai zo ya tarar da duniyan ba, ya zo ya tarar. Mana duk abin da ka zo, kowa ya zo ya tarar ne, kuma kowa zai ci iya cinsa ya kuma tafi ya bar shi. Ba haka ba ne ba? Allah ya halice ka dan adam, ya ce kai na halice ka ne dan ni, don ka bautata min. Amma tinkiya, rago, saniya, kaji, kuna halice ku ne don dan adam ya ji daɗi ya more ku. Sai ka so kaza da kuɗi da ranta, bismillahi Allahu akbar, sai ka yi me? Ka zubar da jini, ka je ka dafa ma abinci ka ci, ka ji daɗi. Bukatar da aka halicce ta don shi kenan ta gama. Haka haka saniya, haka tinkiya, haka rago, haka rakumi, haka duk abin da za ka ci. Allah ya halicce su ya gama, baya buƙata. Kuma Allah baya buƙata balle a ce zai ajiye ma kansa. Kuma abin ba kaɗan ba ne balle a ce kowa ya ƙoƙari, kowa ya yaga, kowa ya fisga. Ba haka ba ne ba? Yana nan fiye da abin da kake buƙata, kuma ya fi ka tsawon rai. Hakka gama rayuwarka, kana mutuwa, rannan kuma sabuwar shinkafa ta fito, rannan sabon gero ya fito, rannan waɗansu kajin gidan gonan suka fito, rannan wasu dabbobi, hakka gama rayuwarka baka isa ka canye waɗannan duka ba. Allah ya halicce su, sun fi ka yawa, sun riga ka zuwa, sun fi ka yawa, sun fi ka tsawon rai. To me yake tsoratar da kai? Me yake tsoratar da kai? To sai ka koma, eh? Rashin me? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Wannan kada in ka inga ka saita imaninka akan shi, wallahi zaka huta. Ma yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu. Babu wani aiki da yafi wani. Ma'ana, wanda yana kasuwanci ne, yana yin kasuwanci yadda ake so. Wannan malamin makaranta ne, yana yin yadda ake so. Kowa abin da aka dora masa shi yayi. Wannan daidai yake da wannan, wannan daidai yake da wannan. Ba haka ba ne ba? To sai a waye gari kai zaka je kasuwa, wannan minista ne, wannan gwamna ne, wannan menene. Ba ka sanin darajar mutum sai ran da ka bukace shi. Ba haka ba ne ba? Ran da gwamna ya tashi, ko shugaban kasa, ko minista, ya tar da gida duk ya ɗime masaya abin nan wuri, kuma yana da alkawari da manyan baki za su zo, rannan yaya zai samu kanshi? Ba daɗi. Sai je wajen abokan business, sai ce aje a nemo wa mai yasan masai. Shi za a bi shi har gidan shi. In ba shi da a ce ko me yake so za a ba shi, ko me yake so za a ba shi, ya zo ya gyara wannan abin. Kai da kaci wai fara shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa shekara matsayinsu da za a kwashe miliyan 50. To wannan shi kuma da yake abin da Allah ya ɗora masa kenan, in ya wayi gari bai samu komai ba, sai ce Allah bai min budi ba. Da ya ji an ce an zo an kira shi, za shi ya yi mai ya yi kwasa, ya sa ce alhamdulillah Allah ya buda min yanzu. Saboda inda za shi ya yi aiki kenan, ya samu abin da zai sai ma matarsa abinci, Ya biya kuɗin makarantar yarsa, ya sai menene da menene da menene, shi kuma inda Allah ya ajiye shi kenan. To wanne ne yafi wani? Qimatu kullu shay, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu. Darajar kowa abin da ka iya yi. An fahimta? Abinda ka iya. Shi yasa wannan na yin wancan, wannan na yin wancan, kowanne duk matsayinsu ɗaya ne. Duk wanda ya yi aikin da ya rataya a kan shi daidai daidai yake da wanda wancan shi ma da ya aikin da ya rataya a kan shi, duk daidai ne wa daidai. An fahimta? Shi yasa suka ce qimatu kulli insanin ma yutqinu. Kuma Allah ce inna Allah yuhibbul abdal mutqina amalahu. Me ya san masayi in ya je yayi da kyau, Allah na son shi ko baya son shi? Ba haka ba ne ba? To shi yasa malamai suka ce da za a waye gari yanzu a koma lahira alkiyama, da kowa sai ya gamsu da halin da yake ciki. Duk lokacin babu wani duhu da irin za a bayyana ma komai kana gani. Mace za ta gamsu ta gode ma Allah da ya ta mace, namiji zai gamsu ya gode ma Allah da ya shi namiji, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza. Amma yanzu akwai hijabi da yake rufe ma ƙwaƙwalwa da idanu, kana gani to ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne. A'a, to ina ma da, ina ma da, ai ba nan ya tsaya ba. Eh, ina ma da Allah ya ne mutum musulmi bai yi ni dabba ba. Kace ina ma da Allah ya ni dabba mana gani. Ba haka ba ne ba? Sai ka gode ma Allah hali yadda ya yi ka. Shi ya san abin da yake daidai da kai yayi ka haka nan ko?